الحمد لله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmai, barkamu da saduwa da ku a wannan rana mai albarka, sabon rana, sabon shiri, shiri mu na Hisnul Muslim akan wannan tasha mai albarka. Mai gabatar muku da wannan shiri yau da kullum shine dan wannan naku wanda yake ba bako ne gare ku ba, Imam Kashif Yaqub. Farko addu'an mu yana zuwa ga iyayenmu da malumanmu ne. Iyayenmu da malumanmu, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Mamatanmu, mamatanku, mamatan musulmai, Ubangiji Allah ya jin kansu, ya tausaya musu, ya musu rahma. Marasa lafiya mu kuma Allah Ubangiji ya warkar da su, ya musu jinya. Duk dangin alkhairi Allah Ubangiji ya yi muna, duk damuwar mu kuma Allah Ubangiji ya magance muna bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Bayan haka, bayan Allah, kamar yadda kuka saba, za ku iya turo da tambayoyinku akan wannan namba da kuke gan shi a gefen nan akan screen ku. Wannan namba da kuke gani a gefen nan screen ku, za ku iya ku ringa turo da tambayoyinku. Za mu bar wannan wuri ba sai mun karanta su, mun ba ku jawabi yadda ke dacewa da Qur'ani da hadithin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kuma lokaci bai ba da dama mu ba ku jawabi ba, da ikon Allah ko da bayan shirin ma za a ba ku jawabi, wannan zai yaye muku damuwanku insha Allah. Ubangiji Allah ya muna katari. Bayan Allah, ba mu guje ba, za mu shiga farkon karatu na wannan littafin na mai albarka mai suna Hisnul Muslim. Malamin da wani wannan littafi sunansa Sa'id ibn Ali. Wannan bawan Allah nan, Allah Ubangiji ya saka masa alkhairi, ya yi ma al'umma babban abu wanda yake yau al'umman duniya gaba ɗaya, kamar yadda na faɗi wancan sati, babu wani masallaci, babu wani gida na daga gidan musulmai sai dai ana samun wannan littafi a cikin wannan gidan. To malam da ya wannan littafi, Ubangiji Allah ya saka masa alkhairi, Ubangiji Allah ya masa tukuci da gidan aljanna. Iyayensa da malumansa Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi, sun ma iyayensu da malumansu Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi. Zurriyan shi na duniya, Ubangiji Allah ya tayyaba su. Muna roƙon Allah Ubangiji buwaye ga misali ya yi musu dimbin alkhairi. Mu kuma da muka hajje littafin muka sa gaban mu za mu karanta, muna roƙon Allah Ubangiji iyayenmu da malumanmu su karantar da mu. Mu ma yau muka zo za mu karantar da al'umman ga. To iyayenmu da malumanmu Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi, Ubangiji Allah ya biya su. Rayayyu daga cikin su Ubangiji Allah ya yi musu dimbin alkhairi. Waɗanda su koma gidan gaskiya kuma Allah Ubangiji ya musu rahma bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Duk malamin da muka taba cin amfanin karatu bakin shi, Allah Ubangiji ya saka masa alkhairi. Duk wani malami ma mai taimakon addini da bata cin karatun amfani bakin shi ba, amma yana yi ma al'umma, yana yi ma addini hidima, shin ma Allah Ubangiji ya saka masa alkhairi bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah ka sa mu yi don Allah, Allah kuma ka biya mu biyan waɗanda suka yi don Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Da haka ba da bacin lokaci ba, da mu shiga karatun littafin, Allah Ubangiji ya iya muna. Wancan sati na gaya muku, ga waɗanda yake ba su samu sun bibiye mu wancan sati ba, na ce wannan littafin da za mu karantan sunansa Hisnul Muslim. Wannan littafin sunansa Hisnul Muslim. Wannan littafi kuma mai saukin samu ne a cikin shaguna inda ake sayar da littattafai. Don haka kai ma ka yi ƙoƙari ka sayi wannan littafi, ka zo ka zauna gida kana duba. Ke kuma ba wuyan Allah, ma'ana ki ƙoƙari ki fidda kuɗi ki sayi wannan littafi, ke ma ki zo ki zauna gida. In muna yi haka, ke ma kina duba, kina sanin ma'anonin addu'o'in da yake karantawa yau da kullum, kina sanin ma'anonin irin addu'an da yake yi, kina roƙon Allah da su yau da kullum. So da in kana addu'a kana sanin ma'anan addu'an, wannan ya fi bari ka samu nasuwa ta zuci, ka kuma samu nasuwa na hankalinka, kana addu'a, kana roƙon Allah Ubangiji, Allah kuma ya muna katari, Allah Ubangiji ya sa mu ci amfani san duniya da lahira. Kamar yadda muke faɗi muna maimaitawa, wannan namba da kuke gani a gefen screenin ku, za ku iya ku turo da tambayoyinku, in ma abin da ya ƙunshi karatunmu na yau, ko a'a ba cikin karatu ba, amma wani abin da yake ya riƙe maka hankalinka cikin addini, za ka yi ka tambaya, da ikon Allah za mu baka jawabi yadda ya kamata. An ko lokaci bai ba da dama mu baka jawabi ba, ko da bayan shirin za mu ba da jawabi insha Allah. Na farko, malamin nan Allah ya saka masa da alkhairi, da dai buɗe littafin sai ya soma da basmala. Bawan Allah ya soma da basmala, sai ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma'anar Bismillahir Rahmanir Rahim shine ina farawa da sunan Allah. Ma'anar bismillah ai bada'na bi ismillahi. Yace mun soma ne, bi ma'ana mun soma wannan karatun da sunan Allah Ubangiji. Wani Allah Ubangiji? Sai ya kawo sifa, yana sifata wannan Ubangiji. Yace Ar-Rahman. Ar-Rahman shine Ubangiji mai hadaddin baiwa a nan duniya. Hadaddin baiwa a nan duniya kamar yaya? Shine Allah Ubangiji a nan duniya rahmansa da ni'imansa da baiwansa ya hada tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, mai masa biyayya da kuma wanda yake bai masa biyayya, da mai sabon Allah da wanda yake shi baya sabon Allah. To Allah Ubangiji ya hada rahamansa ya dabaibaye wa'anga bayinsa gaba ɗaya. Shi yasa duniya zaka ga ba a taba ana hadari Allah Ubangiji ya kebe gidan musulmai kawai a zuba musu ruwan hadari a bar gidan kafirai ba. Allah Ubangiji bai taba yin haka ba. Ba a taba yi a ce wai yau ga wani alkhairi ya zo duniya na iska da muke shaka yau da kullum, sai Allah Ubangiji ya bar iska na bugu gidajen waɗanda yake musulmai, Allah Ubangiji ya kame iska a gidan jin waɗanda yake ba musulmai ba. Allah bai taba yin haka ba. Allah Ubangiji bai taba sa iska bai buga wanda ke sabon Allah wai domin shi mai sabon Allah ba ne. Allah bai yin haka. Yanda iska ke buga mai sabon Allah, haka iska kuma ke buga wanda ma sabon Allah. Wannan shine Allah Ubangiji. Daga cikin rahmaniyantakan Allah Ubangiji shine ana iya samun kagan mutum arni ne, kafiri ne, baya sallah, wani ma kai bai ma yadda ma akwai Allah ba, da shi da musulmi mu'mini su samu ke su samu magana, a je kotu, kagan wannan sa Qur'ani gaba ya roki Allah, wannan kafirin ga kai shi yayi kwana hankalin shi kwance, amma in an je kotu nan sai Allah Ubangiji ya ba wannan kafirin nasara. Me yasa? Saboda Allah na mu duka ne, rahama Allah kuma ya dabaibaye kowa da komi. Allah Ubangiji na cewa cikin Alqur'ani, rahmati wasi'at kulla shay, wasi'at kulla shay'in. Allah Ubangiji ya ce rahama na, jin kaina ni Allah nan duniya ta riga ta yalwaci kowa da komi. Duk wani abin da yake ba ne, to Allah Ubangiji shi ya ɗau dawainiyan kulawa da wannan abin nan. Kamar yadda ka sani, mutum kana iya kana da ƴaƴanka, ko da ma in daga cikin su na ko wanda ba su jin magana ko wanda ke jin magana, wurin ciyarwa dai kan kana ciyar da su duka daidai, dukan su ƴaƴanka ne. To haka nan ne, walillahi mathalul a'la. Shi yasa Allah Ubangiji Ar-Rahman ne, shine mai hadaddin baiwa ne a nan duniya, ya hada duk wanda yake bawan shi ne, yana masa ni'ima, yana masa alkhairi. To wannan Allah Ubangiji kuwa shine Ar-Rahim. Ma'ana Ar-Rahim shine mai kebebben baiwa a can lahira. Yanda Allah Ubangiji ke hada musulmi da wanda ba musulmi ba, mai sabo da mai biyayya, mai kin ji da mara kin ji, yanda Allah ke hada su cikin ni'ima da baiwa nan duniya, in an je lahira lamarin ba haka nan ba ne. Allah Ubangiji zai kebe bayinsa mu'minai ne kawai, ya musu ni'ima, ya musu baiwa, ya musu rahama. Shi yasa Allah Ubangiji Ar-Rahman ne a nan duniya, amma Ar-Rahim ne a makoma lahira. Akwai wasu fasarori daban, to amma shiri irin haka ba za mu so mu fasa shi ba, domin shiri na kan talabishin irin haka daban ne da karatu kuma na makaranta. Shi yasa wannan shine wanda muka takaita kai, Allah kuma ya sa mu yi katari. Shi yasa kullum da ni da kai muke cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, abin da muke faɗi ma Allah kenan. Allah kuma ya muna katari na duniya har lahira. Bayan wannan sai malam ya bi al'adan malumma masu rubuta littattafai wanda ake ce masa muqaddima. Mene muqaddima? Shine mai gabata. Ga magana za a yi, amma akan kawo muqaddima kamar yadda Bature ke kan kawo wani abu kamar da introduction, a yi magana kaɗan game da littafin nan da za ka karanta gaba, so da wannan kawai ya waye maka hankali, ya nuna maka mi za ka karanta, cikin mi ya kamata ka expect a cikin wannan littafin za ka karanta. To yasa malumma masu rubuta littattafai suna da wannan al'ada na yin muqaddima, shine na gabatar da wani abu na zatuttuka game da littafin nan da za ka karanta. Shi Yasa da ka karanta muqaddiman nan kawai kana iya gane me zaka samu a cikin wannan littafin. Yasa malamin, Allah ya saka masa alkhairi, da dai so ba nasa muqaddiman, kamar yadda yake ma al'ada na maluman addini masu rubuta littafai na addini gaba ɗaya, sai su fara yaba ma Allah, su fara gode ma Allah da yake ya ba su wannan baiwa, ya ba su wannan ni'ima na yi ma al'umma wani abu don amfanin su a cikin addini. Domin akwai maluma da dama, amma Allah bai ba su ikon rubuta littafi ba. Akwai maluma da dama, Allah bai ba su ikon su wallafa littafi su bar ma al'umma a yi amfani da shi ba. To sai Allah Ubangiji ya baka dama, kai da ka yi littafi ma al'umma, ko da bayan ranka a ta amfani da shi, ladan na kai gare ka. To kan wannan ne suke so ma gode ma Allah. Sai malam na cewa innal hamdalillah, ya ce lalle yabo da godiya duka gaba ɗaya lillah, tabbace ki ga Allah Ubangiji subhanahu wataala. Allah, malam bai fidda wani yabo ko godiya a cikin yabonsa da godiyansa ba. Yace duk dangin yabo, duk dangin godiya tabbace ke ga Allah Ubangiji subhanahu wataala. Yace wannan Ubangiji ne nahmadu, ya ce muna gode masa, wa nasta'inuhu, ko muna neman taimakon sa shi Allah, wa nastaghfiruhu, ko muna neman gafaransa shi Allah. Me yasa ba daga nasta'inuhu ko muna neman taimakon sa? So da duk abin da bawa zaka yi, in dai ba da taimakon Allah ba, wallahi ba za ka iya ka yi shi yadda ya kamata. Duk abin da bawa zaka yi, kai duk wani abin da bawa ka taba yi, ko abin da kake yi, ko abin da zaka yi gaba, in ba da taimakon Allah ba, bawa ba zai iya yi shi ala wajhil akmal, akan mafi cikan huska ba, sai dai da taimakon Allah. Yasa ma da ya ce wa nasta'inuhu, ya ce kuma muna neman taimakon Allah, wa nastaghfiruhu, kuma muna neman gafaran Allah. Yo daga laifin muna neman gafaran Allah saboda miyagun ayyukanmu, muna neman gafaran Allah saboda abin da za mu yi nan ma mun yi laifi. Aikin Allah za ka yi, amma cikin aikin Allah ma ana laifi. Yasa tun baka yi ba ka fara neman gafaran Allah, saboda ka san kai mutum ne, ba kai komai 100%. Yasa malam da neman gafaran Allah. Ko malam kuma ka ji malam ya kawo shi ni kan jam'i, bai ce wa astaghfiruhu ba, ya ce wa nastaghfiruhu. Yace da shi malam mai rubutun da mai karantawa da mai saulara, dukkan mu kenan malam ke nema muna gafaran nan. Allah kuma kai muna gafara, Allah kai malam gafara lahira. Malam ya ce wa na'udhu billahi min shururi anfusina, ya ce ko na'udhu billah, muna neman sari da Allah, min shururi anfusina, daga curutan kanunmu, daga curutan kanunmu. Mene curutan kanunmu? Shine ababa na curuta da muka shirya ma kanunmu, ababan da yake sharri sharri ne, ababan da yake cututtuka ne, da yake kuma mu muka shirya su, da yake kuma ƙarshe abin kuma ya cutar da mu. Da duk wani ababa na mai iya cutarwa, to shine shurur, jam'u shar, shine wani cuta. Allah ya ce wa na'udhu, mala ya ce wa na'udhu billahi min shururi anfusina, kuma muna neman sari da Allah daga ababa da su na cutar wanda mu kanmu muka shirya, ba wani ya muna ba. Wa sayyi'ati a'malina, da kuma, Allahu akbar, da kuma ababan da yake miyagun ayyukanmu mu muka shirya su. Allah bagi na faɗi cikin Alqur'ani, qiyama mutum ya zo ya waddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'idan. Mutum ya so da a ce tsakanin shi da miyagun ayyukansa akwai tazara mai nisa, so da ya san kaman wannan ayyukan nan ba ayyukan kirki ba ne, sun cutar da shi, sun dame shi, sun kawo masa fitina tsakanin shi da Ubangiji. Shi yasa malam ke cewa wa sayyi'ati a'malina, da kuma miyagun ayyukanmu, muna neman sari amma da Allah daga miyagun ayyukanmu. Kuma yana gwada mana Allah ya ce man yahdihillahu fala mudilla lah. Malam ya ce man yahdihillahu, duk wanda Allah Ubangiji ya shiryar da shi, duk wanda Allah Ubangiji ya kaddara masa shiriya, fala mudilla lah, babu mai batar zuwa gare shi. Allahu akbar. Ko wannan magana wallahi tabbas haka ne. Duk wanda Allah Ubangiji ya kaddara masa shiriya, ko da halitta duniya gaba ɗaya a kokarta a yi duk wanda dabaran da da a ja shi a fidda shi daga shiriya a kai shi zuwa ga bata, bai yi. So da mi? Allah ya shiryar da shi. Shine malam man yahdihillahu, duk wanda Allah Ubangiji ya shiryar da shi, fala mudilla lah, babu mai bata zuwa gare shi. Wa man yudlil, kuma wanda kuma Allah Ubangiji ya kaddara masa bata, wannan Allah Ubangiji ya kaddara masa bata, ya kaddara wani ga shi batacce ne ya bace, inji malam ya ce fala hadiya la, babu mai shirya zuwa gare shi. Allahu akbar. Mutum in ka san wannan kawai ya kare, baka zagin mai laifi. Ana zagin laifi, ba zargin mai laifi. Ana zargin laifi, ba a zargin mai laifi. Allahu akbar. Yanzu an abu kaza laifi ne, a zargin laifin, Amma wanda ke yin shi ana masa addu'a ne Allah ya shirya da shi. Abin da ya kamata mutum ke yi kenan, kai kenan. An ba haka ba, in ka zauna kai naka ne ka ta zargin, kana aibata, kana zagin masu sabon Allah, in baka duba ba, ba za ka mutu ba sai Allah bangiji ya jarabce ka da irin wannan sabon Allah. Allah bangiji ya kiyaye mu. Bayan wannan sai ma ya zo yana cewa wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Yace kuma ina tabbatar da shaida kan babu wani abin bauta da ke cancantan bauta sai dai Allah bangiji subhanahu wa ta'ala. Wahdahu, ɗaya ne Allah Ubangiji, la sharika la, babu abokin tarayya gare shi. Allahu akbar. Allah Ubangiji ɗaya ne, la sharika la, babu abokin tarayya gare shi. Bana Allah Ubangiji ɗaya ne, Allah ba biyu ba ne, Allah ba uku ba ne, Allah ba ɗayan uku ba ne. Allah Ubangiji ɗaya ne, ɗaya ne, ɗaya ne, babu na biyu. Kuma Allah Ubangiji ba abin da ke kama da shi, ko babu abin da yake kama da Allah. Laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu kamar tankarsa shi Ubangiji. Kuma malam na bibiyan wannan, yana bibiyan wannan shaidan nan da kuma tabbatar da shaida cewa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yace kuma ina tabbatar da shaida kan lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam abduhu, bawa ne na Allah, wa rasuluhu, kuma manzo ne na Allah. Annabi bawa ne na Allah ko manzo ne na Allah, wannan ba shakka haka nan ne. Sai ya zo yana cewa sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabi. Yace siran Allah da aminci Allah su tabbata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi, kuma wannan fata ya kai ga mutanen gidansa, su ne ali Muhammad, wanda yake jini ya hada su ko sun bi annabi suka yi addini tare da shi. Wasu na nan jini ya hada su da annabi, amma ba su bi annabi sun yi addini tare da shi ba. To wannan su ba su cikin ali Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kuma akwai magana da yawa kan batun ali Muhammad, su ne ali Muhammad, suwa na iya shiga ciki, suwa ne ba su shiga ciki, ya in da ka kuma tashi ya yake, in da ka faɗaɗa shi ya yake. Akwai wannan karatu duka, amma wannan karatu nan ba zai doki ba. Yace wa ashabihi, da kuma abokannensa mazan fama, wanda yake sun saya sai duka suka taimaka ma annabi wurin idar da wannan sako na addini. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Malam bayan wannan fata sai ce waman tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Yace wannan fatan da muka yin ga ya kai ga waɗanda yake suka bi godabin su, wanda suka bi hanyar su, amma bi ihsanin, da kyautatawa, ila yawmiddin, har zuwa ran tashin kiyama. Dan kanka idan malam yayi wannan addu'a, yayi fata na alkhairi na sira da aminci bisa ga annabi da iyalin annabi da kuma abokanai annabi, sunu sahabai annabi, bai kulle kofan ba, sai malam ya faɗaɗa shi, ya buɗe shi, ya ce ga duk wanda yake yayi taki akan hanyar wa'anga bayin Allah ga kyautatawa har ranar kiyama, su ma malam yana musu wannan fata. Allah bangiji kuma ya karɓa. Lokacin nan mu duka Allah bangiji ya sa mu ciki, da mu masu magana da masu saulara da malamin da ya wannan littafi Sheikh Sa'id bin Ali, Allah bangiji ya sa mu duka cikin wannan fatan da malam ya yi ga. Amin, amin, amin. Malam shi amma ba'ad, ya ce bayan wannan shimfida, bayan wannan gabatarwa da na yi, ya ce fa hadha mukhtasarun ikhtasartuhu min kitabi adh-dhikru wad-du'a'u wal-ilaju bir-ruqa min al-kitabi was sunnah. Yace fa hadha, ya ce wannan abin da ke gaban kan ga, shi yasa ga wanda kuke gida kuna riƙe da littafin, malam na magana, ya ce wannan abin da ke gaban kun ga, wannan littafin da ke gaban kun ga, wannan littafin da ke hannayen kun ga, ya ce mukhtasarun, abin takaitawa ne, ikhtasartuhu min kitabi, da yake na takaita shi, bana aini na dibo na takaita shi daga littafi na mai suna adh-dhikru wad-du'a'u wal-ilaju min al-kitabi bir-ruqa min al-kitabi was sunna. Yace na dibo shi daga littafi na mai suna adh-dhikru wad-du'a wal-ilaju bir-ruqa min al-kitabi was sunna. Malam na da wani littafi, babban littafi ne. Wannan littafin nan kusan ya kai mujalladi kaman huɗu, kaman four volumes. Ta kaga shi ɗaya, biyu, uku, huɗu, duka kowane dai kuma ya kumshi kaya, yana da girma. To daga wannan littafin nan malam ya ce wannan littafi na Hisnul Muslim ga abin takaitawa ne da yake ya takaita shi ne daga littafin nan mai suna adh-dhikru, shine zikiri, wa du'a'u, da kuma addu'a, wal ilaju, da kuma jinya, bir ruqa, da ruqiyya, shine da tawaida. Amma an dibo wannan addu'o'in da zikirorin da kuma jinyan nan ne min alkitabi was sunna, daga Qur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shi malam na gaya mana ni kamar yana da wani littafi. To wannan littafin nan daga ciki ne malam ya dibo wannan karaman littafi mai suna Hisnul Muslim. Ina jin malam ya dibo shi daga cikin juz'i na farko da juz'i na biyu. Malam ya dibo ɓangare wanda ya ƙunshi zikrayya da kuma addu'o'i, ya sa ya bashi suna Hisnul Muslim. Bayan Allah, ina jin dan je takaitaccen hutu, idan na dawo sai mu dora a inda muka saya insha Allah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kada ku manta ku ci gaba da turo da tambayoyinku akan wannan namban, za mu ba ku jawabi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƴan uwa musulmai, barkamu da sake dawowa da ku a cikin gida. Har wa yau kuna tare da dan uwan nan naku na yau da kullun ne, Imam Kashif Yaqub. Gabanin mu je takaitaccen hutu, sai muna karanta muqaddiman da malam yayi a cikin wannan littafin nasa mai albarka, littafi na Hisnul Muslim. Malam na cewa, fa hadha mukhtasarun ikhtasartuhu min kitabi adh-dhikr wad-du'a wal-ilaj bir-ruqa min al-kitabi was sunnah. Malam ce wannan littafi wani abin takaitawa ne da na takaita shi daga littafi na da na bashi suna addu'a'u, adh-dhikru wad-du'a'u wal-ilaju bir-ruqa min al-kitabi was sunnah. Malam na da wani littafin da ya bashi suna zikiri da addu'a da kuma jinya da ake yi da tawaida, shi da ruqiyya, amma min alkitabi was sunna. Wannan zikirayyan da addu'o'in da jinyan nan duka ya ɗebo su ne daga Alqur'ani mai girma da kuma hadisan na shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai malam na gaya muna asalin ina ya ɗauko wannan magana. Shi yasa Hisnul Muslim wani littafi ne da yake wani littafi babba ya haife shi. Yasa wani littafi babba na shi malamin ga no guda gudan da ya Hisnul Muslim ga ya haifar da wannan littafi Hisnul Muslim da ke hannaye mu muna karantawa. Allah ya saka da malam da alkhairi. Malam ya ce, ikhtasartu fihi qism al-adhkar. Ikhtasartu fihi qism al-adhkari. Malam ya ce na takaita a cikin wannan littafi ne, amma qism al-adhkar ɓangare, bi ma'ana kaso ko kashin nan na zikirayya. Da littafi ya ƙunshi ababa da yawa ne, amma da ya ce nan na takaita a cikin wannan littafi ne kashin nan na zikirayya. Ce ba don komai sa ne haka ba, na haka ni li yakuna khafifal hamli fil asfar. Na yi haka ne saboda ya zamo khafifal hamli, mai saukin ɗauka, mai saukin ɗauka, ko mai saukin kaya fil asfari, a cikin tafiye-tafiyen bayin Allah. Ya ma'ana maganan? Yasa malam ya ce wancan littafin, babban littafin, asalin littafin, littafi ne kamar yadda na faɗi, juz'i ne kamar guda huɗu, kowane juz'i ɗaya kuma ya ƙunshi ababa da yawa. To wannan nan in mutum zai ɗauki, in zai tafiya ko zai je wani wuri, kayan shi, ɗaukan shi ya je da shi yana da dan wuya kadan. To shi yasa malam ya gan kamar irin amfani da ke cikin ga, amma saboda nauyin shi ba a iya a yi kayan duka, ba a iya a ɗauki duka a yi tafiya da shi. To bari in dan summarize, in fidda wani ababa masu amfani ciki, in ya so in yi wani ƙaramin littafi wanda zai zama khafifal hamli, wanda zai zo mai saukin ɗauka, mai saukin kaya. In mutum ya ɗauke shi, sauki ne ya ɗauke shi fil asfar, a cikin tafiyan shi. Sauki ne mutum ya riƙa shi a cikin tafiyansa, ya yi tafiya ba da yana jin nauyi ba. Kuma alhamdulillah, hadafin malam ya tabbatu, saboda yau duk inda mutum za shi, ko da riga ɗaya za ka ɗauki cikin tafiyanka, kana da ɗaukan wannan littafi na Hisnul Muslim ka kara ciki. Ba wanda za shi wani wuri, in ma da ka hau flight ne, ko da ka hau mota ne, ko da ka hau jirgi ne, ka ce kaman wannan littafin gari yana da nauyi, ba zan iya je da shi ba. Duk da zaka je kai ka riƙa shi. Kuma alhamdulillah, hatta Makka da ake zuwa, wasu bayin Allah suna riƙa nasu suna zuwa da shi Makka. Allah ya saka muku da alkhairi, don amfani na ciki. Balle wannan kasa mai albarka, ya kamata yana tare da kai, kana karanta addu'o'in da ke ciki, saboda ka samu amfani da ke ciki. Haka nan ne kuma wasu bayin Allah kuma, hatta ma in za shi shagon shi, yana da wannan littafin Hisnul Muslim. Ka duba handbag na mata, handbag na iyaye mu matan ga, ladies handbag, ka gan kamar so da yawa wasu iyaye mu mun gansu, in za ta buɗe bagin ta fitar wani abu ta baka, ko da ta fidda fonunta, za ka tadda Hisnul Muslim a cikin wannan bagin nan. Shi yasa nufin malam na takaita wannan littafi, lalle nufin shi nan kuwa ya tabbatu. Yace li yakuna khafifal hamli fil asfar. Yace asfar jam'u safar. Yace saboda wannan littafin ya zamo mai saukin ɗauka, mai saukin hazawa, mai saukin rikawa a cikin tafiye-tafiyen bayin Allah. Yace wa qad iktasartu ala matn dhikr. Yace kuma na takaita ni akan matani na zikirin. Matani kuma ma'ana yanda zikirin ya zo kawai shi nake kawowa. Ma'anan maganan shine Isnadin hadithin, sahabin, isnadin, rijalin, yanda aka ɗauko hadithin, littafin da muka ɗauko hadithin, malam ya ce duka ban kawo su ba. Yace waktafaitu fi takhrijihi bi dhikri masdarin aw masdaraini mimma wujida fil asl. Yace sai na isu, waktafaitu, sai na isu, fi takhrijihi, a cikin nuna isnadi da rijalin da kuma sahabin da ya rawaito hadithin, sai na isu da kawai bi dhikri masdarin, da ambata masdari, au masdaraini, ko kuma masdari biyu, shine littattafai da ainihin da aka samu littattafai, asalin littattafai da aka samu hadisan shine masdarin, asalin littafin da cikin shi aka ɗauko hadithin shine masdarin. Yace na isu ne kawai da ambatan masdari ɗaya ko kuwa masdarayya biyu, mimma wujida fil asl, na daga abin da ake samu a cikin, ko kuwa abin da aka samu a cikin shi asalin littafin. Yasa asalin littafin wannan na kawo full, amma littafin da yake nufi na ne in dai takaita wani abu, kawo wani abu short and simple, kamar yadda ya faɗi baya, li yakuna khafifal hamli, don ya zama mai saukin ɗauka ko kuma mai saukin azawan. Shi yasa ya bari ban kawo wa'annan duka ba, na kawo zikirai na direct, so da mutum ka ɗauki, ka san addu'an ka zaki ga shi ka yi shi, zikirin ka zaki ga shi ka yi shi. Malai ce wa man arada ma'rifata sahabi, ya ce malai ce duk wanda ke nufin sanin sahabin da ya rawaito hadithin, aw ziyadatan fi takhriji, ko kuwa wani kari a cikin rijalin nan da isnadin hadithin nan, ya ce fa alaihi bir ruju'i ila al-asl, ya ce to wannan na rikashe shi da komawa zuwa ga asalin littafin, domin wannan wurin nan na kawo duk wani abin da ake buƙata a cikin takhrijin hadithin. Malam zai kare magana shi, ya ce wa as'alullaha azza wa jalla bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula. Yace kuma ina roƙon Allah Ubangiji azza wa jalla, wanda ke buwaye Ubangiji kuma da kakin Ubangiji, bi asma'ihi al-husna, da sunayensa kyawawa, wa sifatihi al-ula, da kuma sifofinsa wanda yake dagaggu. Allahu akbar. An yaj'alahu khalisan liwajhihi al-karim, ya maida wannan aiki ya zama khalisan, ya zama sinsani, ya zama sarkakkiya ne. Allahu akbar. Ya Allah Ubangiji, ka duba malam yana roƙon Allah Ubangiji madaukakin sarki, azza, wanda yake ya buwaya, wa jalla, kuma ya ɗaukaka. Yace yana roƙon shi ne wannan Allah Ubangiji mabuwayin sarki, sarki mai girma, sarki mai girma, an yaj'alahu, ya sanya wannan aikin ga, ya maida wannan. Amma sai malam yayi tawassuli bil asma'i was sifat. Malam ya tawassuli da sunayen Allah kyawawa, kamar yadda Allah ke cewa walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Allah ce kuma Allah Ubangiji yana da sunaye kyawawa, don haka a kirayi Allah Ubangiji da wa'annan sunayen. Sai malam ya ce ina roƙon Allah, amma ina tawassuli da sunayen shi kyawawa, wa sifatihi al'ula, da kuma sifofin Allah Ubangiji wanda yake wani bai tarayya da Allah cikin wa'annan sifofin. Haka kuma sunayen Allah ba wani ke tarayya da Allah cikin wa'annan sunayen. Allahu akbar. Yace an yaj'alahu khalisan liwajhi, ya maida wannan aikin ga da na yi ya zama khalisan, ya zama sinsani, ya zama salkakke ne, liwajhihi alkarim, ga shi Allah. Ya ce wajh, ma'ana ga huskan Allah mai daraja, amma abin nufi shine ga Allah Ubangiji mai daraja subhanahu wata'ala. Domin an yi itlaqul juz'i ne wal murad bihi al kull, an kira wani ɓangare ne, kamar Allah ke cewa kullu shay'in halikun illa wajha. Ce duk wani abu dukan da ka sani mai karewa ne, mai fita a banka a cikin hali na rayuwa ne, illa wajha, ay illa subhana, sai dai shi Allah Ubangiji. Sai sa an ce wajhi ne huska, amma abin nufi shine sai dai ya zama an yi shi ne li wajhihil karim, domin shi Allah Ubangiji mai daraja mai girma. Yace wa an yanfa'ani bihi fi hayati, ya ce kuma roko na ni Allah Ubangiji kuma ya amfanar da ni bihi, da wannan aikin da nan yin ga, fi hayati, ko wannan aikin da ke gabana da nake yin ga, fi hayati, a cikin halin rayuwana. Yasa malam ya roki Allah, Allah Ubangiji ya amfana da shi, mana ya sa wannan aiki masa amfani, fi hayati, a cikin rayuwana, wa ba'da mamati, da kuma bayan mutuwana. Wayyo, mutum da kana roƙo abu biyu ne: rayuwa da bayan mutuwa, rayuwa da bayan mutuwa. Ya ga ana cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Yasa fi dunya a cikin rayuwa kenan, wa fil akhirati kuma shine bayan komawa ga Allah. Allah Ubangiji sa bin duka yi kyau. Yace wa an yanfa'a bihi, ya ce wa an yanfa'a bihi man qara'ahu, Man qara'ahu, wa an yanfa'a bihi man qara'ahu, ya ce kuma ya amfanar da wannan aiki har wa yau man wannan littafi, man qara'ahu, wanda ya karanta wannan littafin, aw taba'ahu, ko wanda ya buga shi ya yawa ya wasar da shi, aw kana sababan fi nashrihi, ko wanda ya zama dalili a cikin wasar da wannan littafi. Innahu subhanahu waliyyu dhalik, ya ce lalle Allah madaukakin sarki, sarkakin Ubangiji, sarka ya tabbata gare shi, waliyyu dhalik, Allah Ubangiji majibincin wannan, mana Allah Ubangiji shi adda wannan, wal qadiru alaihi, kuma Allah Ubangiji mai iko ne akan yin haka ne. Bayan malam ya gama sai ya ce wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin, ya ce kuma sifatan sirin Allah da amincin Allah bisa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ala alihi, da kuma fata kuma ya kai ga mutanen gidansa, wa ashabi, da abokannansa, wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, da duk wanda yake ya bi godabin su da kyautatawa har zuwa ga ranar qiyama, ranar sakayya. Wannan shine muqaddimar da malam yayi, wannan kuma shine abin da muka karanta yau muka fasara a gurguje so da ba lokaci. Muna fata da muka yi fasara daidai, Allah Ubangiji ya sa mu na mizani, ya saka da malam da alkhairi. Inda muka yi kuskure kuma Ubangiji Allah ya yafe muna, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Da ikon Allah nan karatu mu na yau ya zo ƙarshe. Muna fata, muna roko ku kasance tare da mu sabon sati, za mu dora a inda muka saya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.